Irin ta yau a daidai wannan lokaci. Shirin Hasken Musulunci shiri ne wanda muke gayyatar malamai suke amsa mana rubutattun tambayoyin da kuke turowa a wannan layin da kuke gani na WhatsApp. Wadda a yau ma kamar kullum mun gayyato wato Malam Abdulwahab Abubakar Gani. Malam, muna ma maraba da zuwa wannan shiri na Hasken Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam, a shiri na Hasken Musulunci yana dan baka ɗan mintuna ta iya ka taho da guzurin da masu kallon mu da sauraron mu za su amfana da shi. Malam, ban sani ba me malam zai karar da mu wannan satin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin na NTA Bauchi, mallakar gwamnatin tarayya. Muna muku fatan alkhairi. To alhamdulillah, wannan sati dai ina so ne mu tattauna akan matsaloli dangane da abin da ya shafi cututtukan da suke alaƙa da cutar kansa da cutar arthritis da kuma ciwon zuciya, wanda wani ice da Larabci ake ce masa bakdunus, da Turanci ana ce masa parsley.
Na'am.
Na yi ta ƙoƙarin sanin hanyar da za mu samu fassararsa da Hausa. Hausawa masu itatuwa suka ce ba lallai a samu sanda baƙon ice ne da aka aro shi daga wani waje aka kawo shi da.
Na'am.
Saboda haka dole a kira shi da wancan suna.
Na'am.
Ban sani ba ko hukumar talabijin za ta gwada wa jama'a irin wannan ganye, in sun gan shi za su san shi.
Na'am.
Wato shi parsley, da Larabci bakdunus, ice ne da Allah ya masa albarka wadda duk mutumin da yake amfani da shi yana da tasiri akan cutar kansa, hatta cutar kansa na nono na mace, da cutar kansa na mahaifa, da cutar kansa ta ƙwaƙwalwa, da ciwon arthritis wanda ake ce masa sanyin ƙashi da zaka ga mutum da lafiyarsa da shekarunsa bai iya tafiya. Yana da tasiri. Kuma magani ne da Allah ya masa albarka wajen duk matsalar da ya shafi zuciya yana da tasiri. An yi bincike an gano hatta masu ciwon koda yana musu magani. Yau in aka ce za a yi wa mutum wankin koda nan da kwana 2 ka ɗauka ka bashi, za ka ga ikon Allah. An yi bincike an ga yana da manya-manyan sinadarai irin su vitamin C, vitamin A, vitamin K da kuma vitamin B12, kuma yana da folic acid.
Na'am.
Waɗannan duka sinadarai ne waɗanda suna taimakawa mutum da izinin Allah.
Na'am.
Sannan an gamsu cewa kuma mutumin da yake yawan amfani da shi wannan asalin parsley, in ka dafa shi yana da tasiri kamar haka. Na farko, mutumin da yake tafasa parsley yana shan sa, garkuwan jikinsa ba ta taɓa ƙasa. Ina masu fama da yawan malaria da yawan typhoid?
Na'am.
Ashe garkuwan jikin ne ke ƙasa sai typhoid da malaria bige shi.
Na'am.
To tafasa parsley bakdunus ana amfani da shi yana da tasiri wajen taimakawa mutum akan garkuwan jiki. Sannan kuma asalin sinadaran da suke taimakawa ma ƙashi da masu matsalan calcium, in suna tafasa asalin shi parsley ana sha, yana da tasiri. An gano cewa duk mutumin da yake amfani da parsley yana taimaka masa sosai wajen ƙara ƙarfi da lafiya da sake ƙananan cututtuka da raunin da zuciya take samu. Sannan kuma an gano cewa duk mutumin da yake amfani da shi kansa parsley, in yana da matsala na arthritis yana samun sauƙi da izinin Allah. Duk mutumin da yake fama da matsalan rashin narkewan abinci, kullum cikinsa na lalacewa ko gyatsa ko ciwon baya ko bayan gida dunƙule-dunƙule wadda gastric ulcer yake haifarwa, to amfani da parsley yana da tasiri sosai da sosai. Sai dai an kasa hanyar amfani da parsley wajen kashi biyu zuwa uku.
Na'am.
Za a iya amfani da parsley a dafa shi a matsa masa lemon tsami.
Na'am.
Ba a so a dafa lemon tsamin da shi, sai dai a matsa masa lemon tsami.
Na'am.
Lemon tsamin kuma ana so a latsa a matsa masa guda ɗaya. Don lemon tsami ya kasu kashi biyu. Akwai lime, akwai me lemon. To ƙanƙanin ba babban ba.
Na'am.
In aka matsa yana tasiri. Sannan ana iya haɗa kuma abu biyu. A samo kurkum, shine turmeric, guda uku, a kankare shi. A samo zanjabil, ɗanyen citta, a kankare shi. Amma duka ana crushing, shine kankarewa kenan ko? A zuba, a kawo parsley kamar danki ɗaya, a sa shi. Sannan aka haɗa waɗannan, za a kawo afum, shine garlic, tafannuwa, kar ya wuce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Na'am.
In aka ɓare shi, shi ma a kankare a zuba, sai a kawo leda pure water guda huɗu, shine lita 4 kenan ko?
A tafasa shi a bayar. Akwai masu fama da cututtuka kamar haka.
Na'am.
Akwai mutumin da yake fama da cuta na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo shi ke sanya ƙananan yara ciwon ciki da baya jin magani, shi ke sa yaro yawan zuwa bayan gida, shi ke sa ɗanka ya ƙi cin abinci, jikinsa na zafi, shi ke haifar ma yaro da fitsarin kwance.
Na'am. Na'am.
Domin fitsarin kwancen yara, binciken da aka yi na kwanan nan mun gane cewa ba aljani ba ne.
Na'am. Na'am.
Domin mun san waɗanda aka yi ta musu ruƙuya amma har yanzu ba su warke ba. Mun san wanda aka yi ta musu hayaƙi ba su warke ba.
Na'am.
Amma da muka ɗora yara akan parsley da kurkum da ɗanyen citta da tafarnuwa da aka fara dafa ma yara, sai iyaye suka ce sun daina fitsari.
Na'am.
Amma zai iya yiwuwa yaron ana farawa kuma fitsarin ya ƙaru.
Na'am.
To mutumin da yake fama da matsala na UTI, magidanci UTI yana kama shi ta hanya uku.
Na'am.
Kaji magidanci yana cewa duburarsa na ƙaiƙayi, yana da basir. Kaji magidanci na cewa ƙaiƙayin matse matse. Kaji magidanci na cewa in ya tsuguna zai fitsari, fitsarinsa na fita kaman kalan yalo, kuma yana zarni, kuma yana kumfa, ya ce rana ke damunsa. Kaga magidanci ya ce bai da sha'awa. Kaji magidanci na cewa jikinsa na zafi. Kaji magidanci na cewa kawai bakinsa yawu na cika, yana jin tashin zuciya. Kaji magidanci na cewa idonsa na ƙaiƙayi, kansa na ƙaiƙayi. Kaji magidanci na cewa shi ya mance ma a matsayin shi namiji ne. Kaji yanzu in ya je fitsari an jima zai koma. Ya nemi ganyen bakdunus, shine parsley, ya tafasa shi da ɗanyen citta da kanan da kurkum. In ya sa tafarnuwa da ledan fiyota guda huɗu ya sha shi.
Na'am.
'Yan uwanmu 'yan Kamaru suna da parsley, ban san sunansa da Faransanci ba, amma parsley a Kamaru ya fi ma Najeriya yawa, musamman waɗanda suke yankin su Ngaoundéré da makamantansu.
Na'am.
Saboda haka parsley yana da tasiri. Kuma ina iyayenmu mata wanda suke fama da matsala na uric acid. Kaga mutum bai tsufa ba amma ya tsufa bai iya tafiya, yau ciwon gwiwa, yau ciwon baya. Ka tafasa masa parsley yanzu ka bashi, zuwa gobe in Allah da ya saki.
Na'am.
Sannan parsley, Allah ya albarkaci parsley. In mutum yana da matsala cutar da ya kasance ya hana shi tafiya kuma ƙodarsa ta taɓu, ka tafasa masa parsley ka bashi yanzu, Allah zai warkar da shi.
Na'am.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Jama'a, kada a shagala, shirin nan ne na Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau a daidai wannan lokacin, wadda muke karanta rubutattun tambayoyin da kuke turowa a ta wannan layin, wato na WhatsApp. A malam, za mu shiga kan tsaye dangane da tambayoyin da aka rubuto, wadda akwai tambaya wadda daga Hamisu Mai Unguwa, wato da ke nan garin Bauchi, yake cewa malam, yara 'yan watanni 3 wadda suke fama da muran da ke kama ƙirji, me ya kamata a ba su ne?
Masha Allah. Na'am. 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 To su waɗannan yaran, zargi cikin littafin At-Tibbul Badil akan abin da ya shafi Amradul Atfal, matsaloli na yara, ce wani yaron yana samun matsalar cutar sanyi tun daga cikin uwarsa.
Na'am.
Akwai matan da ita a duniya ba abin da yake burge ta illa ta dinga cin kankara kamar tuwo.
Na'am.
Sannan ta yi wanka da ruwan sanyi. Sannan ta kwanta akan tiles.
Na'am.
Ya ce illan da take ba wa jinjirin ya fi illan da take samu.
Na'am.
Sannan kuma ya ce ana haifan yaro a kwana ɗaya zuwa wata guda, in zafi zai damu uwan ta dinga kunna fanka. Ya ce wallahi sai ya kamu da ciwon sanyi, burudul jinsi, ko kuma ya kamu ma da pneumonia.
Na'am. Na'am.
To wannan dole sai an kiyaye. To wani kuma yaron uwar tana da cutar sanyi ne a jikinta, irin sanyin mara na matan nan. Zai zo ma har kaga idon yaron yana ja, kunnensa na menene ake ce masa, kwantsa.
Kwantsa.
Kunnensa na fitar da ruwa. Yana nishi, kana jin gurr, kana jin gurr. Wannan hanyar da aka bayar kawai guda uku ne.
Na'am.
Da a samo asalin tafannuwa, mansa, kamar irin 60 mil ɗin nan. Sai kuma a samo habbatu sauda, shi ma kamar 60 mil. Sai kuma a samo zaitu na'ana, shi ma 60 mil. Sai kuma a samo asalin zait bakdunus, wannan man kenan.
Na'am.
Sai a haɗa soji ɗaya. In a haɗa soji ɗaya, in aka ce za a ba ma yara haka amai zai yafi ƙarfinsa. Sai dai a nemi rabin ƙaramin cokali, sai a zuba a ruwan ɗumi, sai a gauraya shi da zuma, sai a ba ma yaro ya sha. In aka ba ma yaro ya sha, to cikin ikon Allah haka za ga yawu na ƙaruwa a bakinsa, kuma yana fitar da majina, hancin kuma zai dinga yoyo. To sai a dinga ɗiban wannan man ana shafa masa a ƙirji, kuma ana shafa masa a wuya.
Na'am. Na'am.
Amma kar a shafa masa a hanci, ƙarfin wannan na'ana ɗin zai taɓa masa ido.
Na'am.
To.
Wannan ana samun sauƙi da izinin Allah.
Na'am.
Sannan uwar kuma ana buƙatar ta dinga tafasa ganyen gwanda da tafarnuwa tana sha, shi ma zai taimaka wajen gyara ruwan nonon da daidaito ruwan nonon.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Malam, sai tambaya daga Zaharaddin Jaji yake cewa don Allah malam, menene ke kawo maruru ne?
Na'am.
Ko me maganinsa?
To wasu a ƙasar Hausa sun ce wai mutumin da yake maruru haihuwa zai da yawa. Amma masu ilimi sun saɓa musu. Kawai dai wasu cututtuka ne da suke taɓa jikin ɗan adam wanda ake samun matsaloli na ƙuraje kamar cutar sanyi ne. Akwai mutumin da ƙuraje suke feso masa a jiki, wani kuma marurun ne suke feso masa. To a nan Dr. Abdulna'im ya ce shi in mutum ya samu kansa yawan fitan maruru, abin da zai dage a kai shine kawai ya dage akan tafasa ganyen gwanda da tafarnuwa.
Na'am.
In ya sha kamar na wata, sai kuma ya komo tafasa ganyen mangwaro zalla, ya ce duk sanyin da yake jikinsa zai fita da izinin Allah. Wannan shine abin da suke ba da shawara akan yawan ƙurji, ba maruru ba ma, ko ƙurji ne yake yawan fitowa mutum.
Na'am.
Akwai mutumin da in yayi tafiya kwana 2 sai bayan sa ya feso da ƙananan ƙuraje suna ƙaiƙayi.
Na'am.
Shine Bahaushe ke cewa mene? Canjin ruwa. To wannan ma yana da tasiri gaskiya, ganyen gwanda da tafarnuwa ko zallan ganyen mangwaro. In yayi sati sai ya dakata. Akwai kuma wanda jikin ƙuraje yake yi. Duk yadda ƙuraje fito a jikin mutum ko lalacewar fata, in aka daka ganyen ayaba aka shafa wa jikin mutum, kowane irin ƙurji ne zai mutu kuma taban zai warke.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka malam da alkhairi.
Masha Allah.
Sai tambaya ta gaba yake cewa don Allah malam, a iyalina ne ta yi wajen shekara 1 da wata 3 ba ta haihu ba. Har ya kai ga idan tana al'ada sai ta kuka saboda ciwon mara mai tsanani. Don Allah malam, me ya kamata a bata ta sha?
Wannan tana da matsala na amradul udwi.
Na'am.
Shine irin cutar sanyi na infection ɗin nan da mata suke da shi. To shi an kasa magunguna da yawa. Amma mun sha faɗan su a nan. Amma yanzu wannan zan faɗa shine wani asalin addawa'ul jadid.
Na'am.
Ma'ana wani new version ne na maganin.
Na'am.
Shi gaskiya an ce ganyen gwanda guda ɗaya, sai kuma tsamiya guda huɗu, sai gishiri babban cokali, sai tafarnuwa guda shida.
Na'am.
To wannan ko mace ce ta aihu jini ya tsinke mata yake tsayawa, in Allah ya amince ta sha shi a wuni ɗaya zai tsaya.
Na'am.
Kuma duk jinin da ya kama marar mace ko budurwa ko matan aure, insha Allahu ta'ala zai sake.
Na'am.
Ma'ana yanzu abin da ake buƙata shine a fara magance wannan zafin ciwon maran zai iya hana ɗaukan ciki.
Na'am. Na'am.
Zafin ciwon maran zai iya saukar da cikin.
Na'am.
Dama amradul udwi daga cikin aikinsa shine ya hana ciki shiga. In an sadu da mace abin da ya shiga jikinta ya fito.
Na'am.
Sannan kuma ya sa mace al'adar ta yaki tsayawa, ta yi wata tana al'ada ko ta yi wata 2 ma ba al'ada.
Na'am.
Daga alamar ciwon shine ya sa mata kullum tana ciwon baya, kuma yana sa mata zafi lokacin da suke tarayya da mijinta.
Na'am.
Ga ciwon kan da bai jin magani, ga cikan yawu a baki, ga yunƙurin amai, nononta tana matsawa na ruwa kamar tana shayarwa.
Na'am. Na'am.
To wannan in ta cika wannan rukunin, dole sai mu ɗora ta akan abin da muka yi ta faɗa.
Na'am.
Inda za ta yi shine na farko dole sai ta nemo abubuwa kamar guda shida.
Na'am.
Na farko za ta nemo asalin man garin habbatus sauda, za ta nemo garin zaitun. Kamiya na habbatus sauda ya kamata ce ta nemo kamar gwangwanin madara guda ɗaya.
Na'am.
Garin zaitun ta samo gwangwanin madara guda ɗaya.
Na'am.
Hulba ta samo gwangwanin madara guda ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma sai ta je ta samo garin bagaruwa shi ma gwangwanin madara guda ɗaya. Sannan kuma sai ta je ta samo asalin garin ƙishir ruman shi ma gwangwanin madara guda ɗaya. Wannan maganin da ta haɗa shi gaba ɗaya, ta haɗa magani ne dose da za ta iya wata guda ko sama da wata.
Na'am. Na'am.
To kullum sai ta dinga ɗiban wannan garin maganin, sai ta samu babban cokali, sai ta samu ledan fiye watan ta guda ɗaya, sai ta fasa tafarnuwa guda uku, sai ta buga shi, sai ta tafasa.
Na'am.
In ta tafasa sai ta tace. Safiya na yi kan ta ci abinci za ta sha, in ta sha kar ta ci komai sai bayan awa ɗaya.
Na'am.
Akwai yiwuwar shan farko za ta fara amai. So dama a baya tana yawan tashin zuciya, to sai ta sake dafawa ta sha.
Na'am.
Sannan wata lokacin kuma za ta samun ƙaiƙayin gaba da fitan ƙuraje.
Na'am.
Shi kuma sai ta samo garin kanwa, sai ta samo milhil bahar.
Na'am.
In ba ta samu, ta samu ordinary wannan gishiri namu. To shi garin bagaruwan ta samo kaman babban gwangwani guda biyar.
Na'am.
Gishiri ta samo gwangwani uku. Sannan kuma sai ta samo asalin garin tafarnuwa kaman gwangwani biyu.
Na'am.
Sai ta haɗa su waje ɗaya. In ta haɗa su waje ɗaya da kanwa da gishiri da bagaruwa da garin tafarnuwa, sai ta gauraya, sai ta ɗebi cokali uku sai ta tafasa shi, sai ya tafasa sai ta tace, sai ta shiga ciki ta zauna da ɗuminsa sai ta yi minti 15.
Na'am.
Idan ta fito kuma sai ta soya man zaitun da.
Da shi kuma da tafannuwa.
Na'am.
Sai ta ɗauki auduga sai ta sa a gabanta. Wanda ta sha ya warkar da cutar da yake ciki, wanda ta zauna ya warkar da ƙurajen da yake gabanta, wanda ta ɗauka ta sa kuma zafin da take samu da raunin da take samu lokacin saduwa da mijinta ya warkar da ita. Wannan shine ake ce masa ma'ajumin nisa. Wannan da izinin Allah in ta yi shi, duk ciwon da take fama da shi na sanyi, ko da fibroid ne ma, in ta yi wannan, Allah da yana maganin PID, yana maganin fibroid, yana maganin ovarian cyst, ma'ana wani tsiro da yake fitowa ya toshe bakin mahaifa, shansa yana fitar da shi, shansa yana narka shi, ma'ana ba asalin ƙona shi yake, bayan ya ƙona shi ya narka shi kuma ya warkar da mikin.
Na'am.
Domin ko da ta fara sha ta je ta warke, shi yasa wasu ke ganin ma in mace tana da wannan matsalar ta yi wata 3 tana shan magani. Domin kin yi wata 1 kika warke, zai iya dawowa.
Na'am.
Kamar maciji ne a kore shi a rami kuma a bar ramin a buɗe, zai dawo ko ba zai dawo ba? To haka wannan ciwon yake.
Zai dawo.
Allah shine masani.
Na'am, to malam, ashe ita ma wannan tambayar ta Khadija daga fadan Bayek Jahun Bauchi da ke nan garin Bauchi take cewa malam, fibroid yana damuna, an je an gwada aka ce shi ne, an ce za a yi mata aiki a cire. To kuma ba ta so a yi mata aiki, in ta sha za ta iya zai iya warkewa?
To za ta iya shan wannan, amma kullum mutane su gane cewa shi fa waraka yana hannun Allah.
Na'am.
Bai hannun injiniya, bai hannun Abdul Wahab.
Na'am.
Sai dai imani da yaƙinin ne yake samu a wajen Allah. Kuma likitocin asibiti su gane cewa da mu da su duka ƙoƙarin da muke al'umma su samu tsira ne a wajen Allah.
Na'am.
Dukan mu abokai ɗaya ne, ana tafiya waje ɗaya, sai dai wanda hasadan ta bayyana ne kuma sai Allah ya karya shi. Allah ya cire mana hasada.
Na'am. To sai kuma malam, a wannan yake cewa saƙo ne daga Muhammad Ibrahim Grema, yake cewa salam malam, menene maganin ƙaiƙayin cinya da kuma ƙuraje a kan al'aura? Wato shi ma ina gani kamar mun amsa shi shi ma.
Shi ne mun amsa shi ɗazu. Eh, shi ma na UTI ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk inda yake na ji Grema mai yawa a Maiduguri yake. To ya je ya nemi parsley, a ya nemi celery.
Na'am.
Wato celery da Larabci ana ce masa kirfas.
Na'am.
La haula wala quwwata illa billah. Wato babu maganin da na fahimci Allah ya albarkace shi wajen maganin cutar mahaifa na mara na namiji da mace kamar sa.
Na'am.
Namijin da aka ce an je asibiti bai da ƙwayoyin haihuwa, in ya samu celery da ɗanyen citta da tafarnuwa da albasa, ya haɗa su waje ɗaya, ya dafa su, bayan ya dafa ya tace, ya sake dafa shi da zuma ya sha.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ko gobe aka ce ƙwayoyin halittar sun mutu, ka ba shi sati 2 zuwa wata ya je a sake gwada shi ya ga yadda Allah zai masa.
Na'am.
To shi ma ya je ya nemi celery. Dan celery shi muna so sai wani karatu na gaba za mu yi magana a kansa insha Allahu ta'ala.
Na'am. Na'am. To sai tambaya malam ta gaba, tambaya ce ta Ahmad Abubakar daga Kano.
Na'am.
Yake cewa assalamu alaikum, barka dai malam, da fatan an tashi lafiya. Dan Allah malam, ina so a taimaka min, a duk lokacin da na ci naman akuya sai wato jikina ya rinƙa, wato sai in rinƙa samun borin jini, ko akwai wani magani?
Eh, ba mamaki suna da camfi. Hala daga Bauchi yake.
Na'am.
Na san 'yan Bauchi ba sa cin akuya.
Na'am.
Amma yanzu muka bai cewa shine ahammu abin da Manzon Allah ya fi ci.
Eh.
Saboda haka ina gani akwai ɗan wani ɗan camfe-camfe ne, saboda haka ya daina ci kawai.
Na'am.
Amma mu muna ci wallahi.
Na'am. To kuma babu alaman yana da wani ciwo ne naman akuyan yake tayar masa?
Dan akwai Alaji ce ta jiki.
Na'am.
Ai wannan cutar Alaji ɗin hatta akwai waɗanda in suka ci kifi ma sai ka ga jikinsu ya canza.
Na'am.
Wani yanzu ruwan sanyi, akwai mutumin da yanzu in Alaji ɗin yayi yawa a jikinsa, AC in ya shigo ya dinga atishawa kenan. To waɗannan an ba da shawara akan maganinsu, an ce babu ahammu magani kamar auraku Mongolia.
Na'am.
Duk mutumin da yake da sanyin jiki da asma da pneumonia da bronchitis da ƙaiƙayin jiki da fesowan ƙuraje, in zai tafasa ganyen mangwaro guda 14 ya sha da safe ya sha da yamma, da izinin Allah ka ba shi wata guda. Ni na san mutumin da yaron da a garin nan an hana shi karatun ATBU saboda asma, chronic asma.
Na'am.
Ya haƙura da karatun, amma yau an waye gari bayan ya gama karatun ma kuma yanzu aikin fenti yake.
Na'am.
Kaga ƙarshen asma kenan. Ya ce Allah ya warkar da shi. So da haka ganyen mangwaro Allah ya masa albarka akan abin da ya shafi sanyi na jiki, duk wani sanyi.
Na'am.
In kuma ƙuraje ne yake fitowa a jikin mutum, ya niƙa ganyen ayaba kawai ya shafa jikinsa kuma ya tafasa ganyen ayaba. In kuma sanyi ne na jini, to ya tafasa ganyen mangwaro ya sha, sai ga ikon Allah.
Na'am. To sai malam tambaya ta gaba, tambaya ce daga Maryam daga Kaduna.
Masha Allah.
Take cewa malam, ina neman Allah ya bani haihuwa ne. Na shekara na ta 5 kenan da aure. Mun je asibiti an tabbatar ni ce wato tube ɗina a toshe.
Kuma an mun aiki, aikin likita ya tabbatar mun da aikin ya yi. To yanzu kimanin shekara ɗaya kenan da rabi da yin aikin, ba haihuwa, kuma al'ada ta ma ta rikice.
Shine wancan maganin da muka faɗa.
Na'am.
Ai mun yi magana muka ce akwai wanda yake toshewa ko?
Na'am.
Na dama ko na hagu. Shi za ta je ta yi amfani da shi na karatun baya da muka yanzu.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai kuma wannan take cewa, wato daga Suleiman Kaduna, yake cewa tambaya ta ga malam, mafi yawancin karatun malam muna ji yana magana kan shan fura. Shin ko tana da illa ga ɗan adam ko sai dai mun sha nono zalla?
Ana magana kan abin da ya shafi protein ne.
Na'am.
Shi kuma dangin protein, Bahaushe sai haɗa abu uku.
Na'am.
Ya sa gero, ya sa nono, ya sa siga.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da yake da uric acid, in zai sha waɗannan abubuwa sai ya tashi.
Na'am.
Duk mutumin da bai da uric acid, in zai sha ya kwanta sai ya ɗaga masa uric ɗinsa.
Na'am.
To sai muka ce shansa a kwanta da daddaren shine hatsari. Sannan mutumin da yake da alamomin ciwon ƙafa da ciwon gwiwa sai ya guji waɗannan.
Na'am.
Amma in baka da shi kana yawan sha ka kwanta, to zai haifar maka.
Na'am.
Domin shekaru da rashin motsa jiki suna haifar da waɗannan cututtuka.
Na'am.
Muna magana ne akan shi Bahaushe ya sha fura ya kwanta, ya ci tsire ya kwanta, ya ci kaza ya kwanta, ya ci tuwo ya kwanta.
Na'am. Na'am.
Muka ce yana haifar masa da dukkan cututtukan da ya kamata ya taɓa masa jiki. Amma illar nono aka ce da ba nono ba ma ai har madara muna magana.
Na'am.
Muka ce in mutum ya kai yawan shan madara yana haifar masa da uric ɗinsa yana hawa. To yanzu in baka da uric sai ka sha nononka da safe, kar ka sha da dare ka kwanta.
Na'am.
In kuma ka sha to kar ka kwanta, ka samu ka motsa jiki. Saboda shi uric in yayi yawa a jikin mutum yana taɓa masa ƙoda.
Na'am.
Amma ba wai mun hana shan nono da fura ne kwata-kwata ba.
Na'am.
Kar Sakkwatawa su yi faɗa da mu da Katsinawa. Saboda haka taƙaice rage shi muka ce a yi.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi.
Har yogurt fa.
Na'am.
Har wannan yogurt ɗin da ake zuwa shago a dama shi, har shi duk gaba ɗayansu.
Na'am. Na'am.
Ai duk soya ne ma, duk abin da ya shafi soya milk duk yana ɗaga uric.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai malam tambaya ta gaba, tambaya ce daga Aishatu take cewa malam na kasance ina yawan fidda maniyyi kuma ko da raina ya ɓaci, don Allah malam meye mafita?
Matsala da a samu magani za ta samu ta sha.
Na'am.
Ta sha magani na Udwe. Shine ta samo kankana irin na ₦100 a garin da take. Na biyu kuma ta samo tsamiya guda huɗu. Ta samo ɗanyen citta guda ɗaya. Sannan kuma ta samo albasa rabi.
Na'am.
Sannan kuma ta je ta samo tafarnuwa dunƙule ɗaya. Ta samo ledan pure water guda takwas. Ta tafasa guda shida. Ta tafasa shi ya zama ruwan shanta. Kuma ta samu kanwa da gishiri ta dinga tafasa shi da tafarnuwa tana shiga ciki tana zama. In Allah ya yarda in matsala ne take da shi za ta samu waraka.
Na'am.
Tunda ta ce ba sha'awa ba ne, wata lalura ce, to za ta samu sauƙi insha Allah.
Na'am.
Akwai mutanen da su kuma maza ne, su kuma mazi suke yawan fitarwa. To su ma in suna shan wannan suna samun sauƙi da izinin Allah.
Na'am.
Dan wani ba ciwo ba ne, fita yake yi haka ba tare da sha'awa ba. Kuma shi yawanci malaman fiqh suka ce bi tafakkari aw nazarihi aw ghairihi, da tunani ko kallo ko sha'awa. To ta ce ta koranta yana ɓaci, kaga ya zama mata lalura kenan.
Na'am. Na'am.
Kamar mutumin ne da aka ce shi ba sai yunwa ba, kullum cin abinci yake. Kaga ɗabi'a na ɗan adam ya ci abinci, amma ka ce cin abincin ya zama masa lazim kullum.
Na'am.
Kaga ya zama matsala kenan, abnormal kenan.
Na'am.
Tun da lalura ne sai a nan menene maganin? To yana da wata mummunar ulcer ce da suke sa cin abincin da ya wuce hankali. In aka warkar da shi sai cin abincin ya zama daidai.
Na'am.
Saboda haka ita ma wannan maganin za ta sha, in Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Malam sai tambaya ta gaba, tambaya ce tana na Khadija Ahmad take cewa malam dan Allah ina neman agaji a wajen malam.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya sa mu dace.
Shekaranta 10 da yin aure amma kullum jikinta sanyi yake da shi babu ɗumi. Mijinta har ƙorafi yake yi. Shin malam wani shawara malam zai bata?
Ni ina ga sanyin jiki ba cuta a jikinta ba. Bai kamata ta ɗaga hankali ba.
Na'am. Na'am.
Da sanyin jikin ya haifar mata da wani ciwo, to wannan sai a duba a ga me matsala. Akwai mutumin da Allah ya halicce shi, shi jikinsa da zafi. Amma in ka tambaye shi bai da hawan jini, bai da typhoid, bai da malaria, bai da zazzaɓi. Haka Allah yake so ya ga jikin da ɗumi. To ya za a yi? Daga jini ne.
Na'am.
Amma in sanyin jikin yana haifar mata da ciwon ƙashi, yawan mura, ciwon ido, ka gane?
Na'am.
Ƙaiƙayin jiki. To wannan dole sai a ga wani ciwo ne ya haifar mata. Amma sanyin jiki haka kawai ba tare da wani ciwo yana damunta ba, ni ina ga kawai ta ba mijin haƙuri kuma ta dinga yawan shan tea.
Na'am. Na'am.
Kawai ya je ya dinga so mata green tea. Akwai wani green tea ana ce masa Alpha guda 50 yake zuwa, ina ga ya kai 10,000. Ya siyo mata da zuma, irin akwai zuma mai magarya, ina ga suna sayar da shi a manyan shaguna, ya kai 20,000. Ya haɗa mata kawai ya dinga ba ta wata wata tana sha, in Allah ya yarda sai a samu sauƙi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wa'annan zuma ne na magarya, yana da kyau sosai da sosai.
Na'am.
Dan ya kai kamar irin ƙaramin bokitin nan na fenti da magarya suka yi shi. Da suka ce wato zuman an raine ta ne da furen magarya.
Na'am.
Honey and sidr suke ce masa. Wato ko haka kawai, injiniya, kake sha, Allah zai baka lafiya akan cututtuka da yawa.
Na'am.
Hatta masu shuga in sun sha, Allah yana warkar da su, da masu ciwon zuciya.
Na'am. Na'am.
To duk wani sanyi da yake jikin mutum ana samun sauƙi. Shi yasa talakawan da ba su da hali sai su dafa ganyen magarya, sai su kawo zuma su sa su sha.
Na'am.
Yana da fa'ida sosai.
Na'am.
Dan suka ce yusa'idu sighar wa tahsinu sihhatihim.
Na'am.
Kuma wa sa'idu sighar bi sur'atil asnan. Yana taimaka ma yara wajen saurin fitar da haƙori, kuma yana ƙara ma yara lafiya.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Malam, tambaya ta gaba tambaya ce ta Husna Muhammad.
Masha Allah.
Take cewa malam, ita al'adanta idan ta yi wannan wata, wannan watan, wani watan kuma sai ba za ta gan shi ba, sai wani wata sai ta yana tsallakewa. Shin malam?
Infection take da shi, malam.
Na'am.
Ita ma dole mu ɗora ta.
Na'am.
Ganyen gwanda, tsamiya, tafannuwa, ganyen gwanda guda ɗaya, tsamiya guda huɗu, tafannuwa sala-sala guda shida, a dunƙule ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma sai ta sa turmeric, sai ɗanyen citta, sai ta sa fiyota guda shida, sai ta tafasa ya zama ruwan shanta. Ita ma dole za ta nemi wannan gishiri da kanwa da ganyen da garin bagaruwa, ta haɗa su waje ɗaya, ta dinga tafasawa tana sha.
Na'am.
Ai tana shiga ciki ta zauna.
Na'am.
Zai taimaka mata sosai da sosai.
Na'am.
Insha Allah.
To malam, sai tambaya ta gaba tambaya ce ta Zainab Awwal.
Na'am.
Take cewa malam, duk lokacin da na wato da wai da ta sha, in ta sha habba mai kyau ta Algeria, sai ulcer ta ya tashi. Shin malam, me mafita?
Yadda take sha, tana shan sa kafin ta ci abinci ne.
Na'am.
Don yana da ƙarfi sosai.
Na'am.
Yana sa heartburn. Yasa zuciyarsa yana tashi. To tunda ta gane haka, sai ta ci abinci da awa 1 tukunna sai ta sha maganin.
Na'am.
Kuma in za ta sha shi, ta sha shi da zuma.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Malam, muna godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan gudunmawa da aka bayar.
Mun gode, mun gode.
Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin, mun gode.
To jama'a, lokaci ya yi halinsa, amma ga duk wanda yake so ya turo tambaya zai iya turowa a wannan layin da kuke gani na WhatsApp, a turo tambaya mai ma'ana. Kuma insha Allah muna albishir ga duk wanda ya turo tambaya za ya rinƙa samun karatun da ake gabatarwa a kowace sati. Sa'an nan kuma ga wanda yake sha'awan shirye-shiryen namu zai iya zuwa Facebook page ɗinmu na Nigerian Television Authority, wato NTA Bauchi. In ya sa Hasken Musulunci, insha Allah zai gansu. Ko da a Google ma mutum ya yi Googling Hasken Musulunci NTA Bauchi, zai ga series of programs ɗinmu da muke gabatarwa insha Allahu. A madadin hukumar gidan talabijin na tarayya wato NTA Bauchi da ta ɗauki nauyin shirin, 'yan uwana da suka sada ni da ku, ni Ibrahim Yakubu Usman nake cewa a biyo mu wani sati a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.